These two young men have been arrested by the Bauchi State Police for alleged brutal rape of a married woman in her own home.
Sai na ga Waju ya danne, ya cire wuƙa ya nuna ma yaro.
I saw Waju removed knife and put on the child's throat.
Sai ni na fita a ɗakin. Sai na sake dawowa sai na ga yana raping ɗin mata.
I then left the room and then later come back and saw him raping the woman.
Sai na sake fita na dawo na ga wannan na yi.
I went out again.
Da suka fita shine ni ma na yi.
Then I come back and saw this one is also doing.
Shine har su uku ma suka bar ni a cikin gidan.
When they both left and then I did it.
Na je ɗakin wasu maza na ɗebi waya.
Waju ne ya shiga ɗakin Alamin, sai ya saka wa yaron da wuƙa a wuya, sai ya fara yi.
It was Waju that entered the room and put knife on her son's throat and started raping, after which I too did it.
Da ya gama ni ma sai na shiga sai na yi. Sai wannan shi ma daga baya ya shiga.
Then this one also joined. We both left when people started shouting thieves.
Sai mu muka fita a gidan an fara ihun ɓarayi ɓarayi sai muka gudu.
The incident occurred when the suspects broke into the house with the intention of stealing, but instead
Wallahi ban taɓa yi.
Sai ce to tunda ba waya zan gane kurena yanzu.
committed this heinous act of violence while the woman's husband was away.
Sai ya fara ƙoƙarin yana kokawa da ni, ya fara mari na dai na farko.
She said he started by slapping her and one of them put knife on her son's throat, threatening to kill him if she did not comply.
Sai ya sa ma ɗayan sai ya sa ma yaro na wuƙa a wuya. Ya ce in kwanta in ba haka ba zai yanka shi.
She added that he attempted to rape her even though she was crying, begging and telling him that she is a married woman.
Ya fara ƙoƙarin min fyaɗe. Ina kuka dai haka ina ta ba su haƙuri ina nuna musu matan aure ne ni.
Eh, iyalina ta kira ni ƙarfe 3 da wani abu ina Jos. Sai ta ɗau waya sai tana kuka haka. To sai nayi tunanin ko mutuwa aka samu da rashi.
My wife called me around 3 a.m. when I was in Jos. She was crying, which made me to think whether someone has died.
Sai take ce mun Baban Ajmal sun mun fyaɗe.
She then told me that she was raped by some people who broke into the house.
Sai nayi sauri sai na tashi. Sai nake ce mata su waye? Sai ta ce mun wasu ne suka shigo da hijabi su uku sun lulluɓe fuskansu.
The victim, as well as her husband, is hopeful that the perpetrators will be held responsible for their action.
Ina son a ƙwatan min 'yanci na. Sun riga sun cutar da ni, amma a ƙwatan min 'yanci na. Ina son a ƙwatan min 'yanci na. Sun riga sun cutar da ni, amma a ƙwatan min 'yanci na.
She says she wanted justice because they have already destroyed her life. However, she needs that justice not just for her but for future occurrence because she is a mother and a woman.
Ko ba don ni ba saboda nan gaba, ni uwa ce kuma ni mace ce.
She wouldn't want such thing to happen to another woman.
Baran so a ƙara ma wata uwa haka ko wata 'ya mace haka ba.
Ina buƙatan a mun adalci. A ƙwato ma wannan mata nawa hakkinta don kiyaye 'yan mata da matan aure nan gaba saboda gudun haka ya ci gaba da faruwa.
I am seeking for justice. I want justice to be done to my wife to protect other women in the near future and prevent further occurrence. It has already happened to me, but I will not like someone to be in my position as a result of this catastrophe.
Ni ya riga ya faru amma ba zan ji daɗi wani ya shiga yanayin da nake ciki sakamakon faruwan irin wannan abun ba.
The amiable leadership of the Commissioner of Police, CP Auwal Musa Muhammad, has directed the DPO to swung into action and search all the nooks and crannies of Bauchi to get them arrested, is that They rape a lady, gang rape of a lady in her house, where they put a knife in the throat of her son, a 1 years old son, and threatened her that if she could not give herself to them, they are going to kill that her 1 years old son.
SP Ahmad Muhammad Wakili is the Bauchi State Police Public Relations Officer who confirmed the arrest of the suspects. He assured that the perpetrators will be charged to court for their heinous crime.
And they gang rape her, three of them, where they have confessed after they were arrested. Presently, we are intensifying more efforts to arrest their other accomplices, which after the conclusion of our investigation, we are going to charge them to court.
As this investigation continues, we are urging other women to speak out against sexual violence and seek justice for themselves. From Bauchi State, North East Nigeria, Awal Hassan, reporting for Viewer Television.